شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan da aka saukar da Alkur'ani, sharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadana. Yau muna 11, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam 2025, a wannan unguwa na Wunti, a wannan masallaci na zawiyar Baban Muna. Insha Allah tabaraka ta'ala, kafin mu fara tafsirin mu kai tsaye, akwai tambayoyi da muke amsawa. Muna dan amsa tambayoyin kaɗan kaɗan, to amma dai yau za mu ɗan dibi koda kaman guda takwas haka, saboda tambayoyin sun yi yawa da gaske. To mu ɗan rage wasu dai mu gani insha Allah daidai gwargwado.
Na Maulana.
Na malam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, tambaya na, shin wanda iyayen shi suka yi zina suka haife shi, in yayi aikin aljanna Allah zai sa shi aljanna? Na ji wasu malamai sun ce ba zai shiga aljanna, dan zina ba zai shiga aljanna ba. Sannan ya halatta dan zinan ya yi wa mahaifinsa da'a?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. A dangane da abin da ya shafi ɗan zina, wato an samu mabambantan ra'ayoyi na malamai gini ga hadisai da suka zo, wanda hadisan nan wasu suna nuna cewa ba zai shiga ba, wasu kuma suna nuna zai shiga. To amma dai al'asulu shine wato gini akan faɗin Allah, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Shi ɗan zina ba shi ne ya laifin zinan ba, laifin zinan waɗanda suka yi laifin zinan laifin ne yake kansu. Don haka shi da ya zo ba wani abu a cikin a bayi da wani laifi, kuma in ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi abin da Allah yake so, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kaunaci annabi, zai shiga aljanna. Don haka bayi da wani laifi cikin abin da aka yi, illa iyaka kawai misali idan babansa ya mutu zai gaji babansa, wannan kuma shine a'a ba zai gaji babansa ba. Sannan kuma ya halatta yawa shi mahaifin nasa na da ya zina da shi ya masa da'a, ya halatta zai masa. Eh, saboda ai ba wani abu ne. Idan an lura gini ga an tambayi wani malami irin wannan tambayar, sai ya ce to ai in kun lura akwai waɗanda su aƙidar ku daban-daban, tauhidi ma ba su da shi, nasara. Amma Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, ku yi musu nagarta, wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitina. Dan haka kaga ta yadda aka gane ba laifi ba ne dan yayi wa shi mahaifin nasa biyayya, kuma laifin mahaifan ba zai shafe shi ba alal itlaq, wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan haka zai yi masa biyayya kuma insha Allah ya dace.
Na'am. Sannan ya ce malam ya aiki ya soyayya ya ibada.
Dala a samu wani ya mana maganin yaran nan kaman babba.
Na'am, ya ce malam ya soyayya aiki ya ibada. Malam tambaya na a nan bayan gaisuwa, malam tambaya na a nan, menene ma'anan mutum ya ce maka dan bid'a? Me yake nufi a zahiri? Allah ya ƙara kusanci malam.
To abin da yake nufi a zahiri ya je wannan sanin zuciya sai Allah ya sanin zuciya sai Allah. Amma muna kira ga musulmai da su kiyaye cewa mutane yan bid'a. Ka kiyaye faɗan haka. In za mu bi ka'ida ta littattafai shine misali in an ce yanzu yawanci za ku samu wahabiya su ne suke gaya wa mutane, suke ce musu yan bid'a, yan bid'a. In za a bi zahirin littattafai, cewan fa yanzu yana rubuta cikin littattafansu qatlu da'i ila bid'atihi, kashe wanda yake kira zuwa ga kan bid'ansa. Misali yanzu su a wajensu da muke ɗariƙar Tijjaniya da muke a wajensu bid'a ne, la ilaha illallah da muke a wajensu bid'a ne, istighfarin da muke a wajensu bid'a ne, salatin annabi da muke yi a wajensu bid'a ne. To a cikin littattafansu kuma kamar Ibnu Taymiyya ya rattaba cewa qatlud da'i ila bid'atihi, idan mutum yana kira zuwa ga bid'a a kashe shi. Wannan dalilin ne ma yasa ya ba da misali da abu guda biyu wanda suke suna da kaifin hatsari. Idan misali yanzu kamar irin masallatanmu da zaka samu dattijai, dattijo zai zo kaga zai yi sallah sai ka ji ya ce nawaitu salatal asri Allahu akbar, na yi niyan sallan la'asar misali, sai ce Allahu akbar, gashi ya furta niyya.
Ibn Taymiya sai ya ce wannan mutumin ya kamata a koya masa shari'a, furtaniya ba daidai ba ne. Idan kun koya masa ya ƙi ya daina furtaniya, ya ci gaba da furtaniya, Ibn Taymiya ya ce kutila, ku kashe shi. Furtaniya kawai. Wannan kuma ba za ka samu wani malamin da ya rigaye shi akan haka ba, yana rubuce a cikin littafinsa. Kamar yadda yana rubuce kuma cikin Majmu'ul Fatawansa, ya ciro daga Abu Ishaq Ibn Khuzaima cewa idan ka yi itiqadin, in baka yi itiqadin Allah yana sama ba, baka yadda Allah yana sama ba, hukuncinka shine a kashe ka, a jefar da gawanka a bola, saboda kar musulmai da waɗanda ba musulmai ba masu cuci da warin gawanka, in baka yi itikadin Allah yana sama ba. Mu kuma a wajen mu, ta'ala Allah wa zalika uluwan kabira, Allah ya fi ƙarfin ka takure shi a wani guri, saboda sama halittacciya ce. Akwai lokacin da babu sama, ko babu? To lokacin da babu sama ina yake shi Allah? Mu itikadin mu la ya hawihi zamanun wala makanu. Babu wani guri da zaka ce nan gurin shi ya taro Allah, ta'ala Allah zalika uluwan kabira, ko ka ce ga wani zamani shi ya taro Allah. Allah ya girma haka, Allah ya girma haka, saboda Allah shi ya halicci zamani, shi ya halicci guri, ya fi ƙarfin guri ya ɗauke shi. Kuma duk abin da guri ya ɗauke shi, to guri bai ɗauki abin ba sai da ya zama da gurin ya fi abin girma. Wannan wajibi ne. Yanzu masallacin nan da ya fi jikinmu girma, duk ba gashi ya ɗauke mu ba? Amma ka je ka nemo yanzu misali ga wani gida nan a nan, ɗauko shi, ka isa ka sa shi a cikin masallacin nan, saboda ya bi shi, an gane? To walillahi almasalul a'la, shi Allah ba jiki ba ne, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ballantana a ce guri ya taro Allah, ballantana ka ce Allah yana sama. In ka fake da wasu ayoyi da wasu hadisai, a ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya ce kawai ar-rahmanu alal arshi stawa, ba ce ma an fassaran ar-rahmanu alal arshi stawa shine Allah yana sama ba. Ko ka ji suna cewa a to in za ka yi addu'a, ai gashi ka mance, in za ka yi addu'a sai ka yi haka, ma'ana Allah yana sama kenan. Ka mance kuma in za ka yi sujada sai ka yi haka. Kuma duwa ake yi wa Allah. Kuma manzo Allah ma ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da Allah, in ji manzon Allah, ya ce lokacin da bawa ya yi sujada. Kaga sai ka kifa goshi a ƙasa. So irin waɗannan aƙidan zaka ga suna cewa idan mutum bai yarda da su ba a kashe da sauransu. To sannan kuma mutum ya ce ma dan bid'a, ka tambaye shi me bid'a. Duk waɗannan da suke cewa mutane in bid'a, kullum ni wannan abin yana bani mamaki. Har yau ni dai na kasa samun wata sunna ɗaya da za a ce yau gashi Wahabiya ne suka kawo mutanen Najeriya, suka kawo suka ce wannan sunnan ba kwa yi, mu muka kawo. Ina sunnan? Ina sunnan? Dangala wando ko cika gemu? Kalli hoton shehunan mu, duk zaka gansu da gemun su. In kuma wando ne, kana tunanin dangala wando sunna ne, kana yaudaran kanka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba sa wando ba, sai yaya kuma? Bayan bai ruwayoyi biyu ne suka zo suka ce ya saya wando, su ma duk da ifai ne, amma ittifaqi annabi bai taba sa wando ba sallallahu alaihi wasallam. A kuma ya annabi sallallahu annabi zani yake sawa, an san kwarjalle, kwarjalle annabi yake sawa, irin da wandunan za ka gansu a jikin mutanen Pakistan, mutanen Bangladesh, mutanen India, irin waɗannan abubuwan manzo Allah yake sawa, amma bai taba sa wando ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana maganan cewa sannan batun sake tufafi da ake yi, Bukhari ya hutar da kai, babi biyu yayi maka a gurin: babu man jarra sawbahu kuyala, babu man jarra sawbahu min ghairi kuyala. Babin wanda ya ja tufafinsa dan girman kai, ka ja tufafi dan girman kai shi aka hana, da kuma babun wanda ya ja tufafinsa ba dan girman kai ba. Aka kawo Sayyidina Abubakar yana jan nasa, hatta shi manzo Allah, wani muna magana da shi bani ban cewa ya tsaya ya ce duk wanda yake jan wandansa kafiri ne, arne ne. Yadda kuka ja gaba a TikTok ina kallonsa da wasu yan uwa suna magana, sai na shiga, sai na buɗo Bukhari na yana hannuna, sai na ce ka ce duk wanda yake jan wandonsa dan wuta ne? Ce eh, na faɗa. Sai na hasko masa cikin Bukhari ga hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ana yin an roƙi ruwa, fari yayi fari, manzo Allah da ya tashi zai yi addu'a, hadisin sai ya ce faqama yajurru sawbahu, manzo Allah sai ya tashi yana jan tufafinsa a ƙasa. Da na karanta mai ya ce wani littafi ne? Na ce ka gan shi Sahihul Bukhari ne, ba ga bangon yanzu ya zami ya shiru. Ya ce me malamai suka ce? Na ce haka suka bar shi, ba su ce komai ba. Ya ce kuma annabi ne yayi? Ya yi shiru. Na ce to kaga irin wannan, dan Allah ilimi ba a garaje, ba a garaje. Kar ka ɗauka abin da malaman ka suka gaya maka kawai shikenan iya ilimi, iya abu ya ƙare, ba haka ake yi ba. Allah ya sa mu dace. Ala ayi hali.
Na'am, sai wannan yayi rubutu da yawa, amma a taƙaice abin da ya kunsa shine yayi ma wasu bayan Allah ne laifi, mata da miji. So laifin idan ya faɗa musu, to.
Zai zamo akwai tashin hankali a ciki, zai zama akwai fitina da tashin hankali. To wai shin zai iya ce musu su yafe mishi laifin da ya musu, wanda ya sani da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, sun yafe mishi shikenan kuma ta karɓu?
Sai ya shiga cikin to a alayyi halin shi Allah ba a masa wayo. Ba a yi wa Allah wayo. Ka musu laifi ba su sani ba, kuma in ka faɗa zai iya tashi, zai zamo tashin hankali. Haka ne, ba za ka gaya musu ba, amma da sharaɗi ɗaya: in ya zama na laifin da ka yi musu ba haƙƙi ba ne da ya kamata dole sai ka mayar. In ba haƙƙi ba ne, misali ya ɗebe kuɗinsu, sai ka ce bari kawai in ce laifin da na yi muku da wanda ban yi muku ba ku yafe, sai suka ce dama me za su ce maka, wane ba komai mun yafe, ai ba su san ka kwashi dukiyarsu ba. To abu na farko, ka mayar musu da dukiyar. In ka mayar musu, ko da a zuciyanka ne ka ce gashi gashi, sai ka ce da Allah kuma ku yafe min laifin da na yi, kaga ka mayar da haƙƙi. Amma in wani abu ne ba haƙƙi ba, to kuma wannan wani abu ne daban. Kuma haka hatta hakan da kai cewan ka ji ka yi nadaman kana so su yafe maka din, wannan alkhairi ne babba, muna maka murna. Alkhairi ne babba, kuma Allah yana nufin ka da alkhairi, kuma Allah yana nufin ka da shiriya. Amma hora ka da za a yi shine kai ƙoƙari ka je ka gaya musu, ka lallabe su, ka ba su haƙuri. Eh, wannan shine.
Na'am. Sai wannan ya ce, Sheikh Abdul Fatih, barka da yau, ya ibada? Ya ce, Sheikh, ina son a ƙara jan hankali wa masu hali da su taimaka wa talakawa da marayu.
Allahu akbar, gaskiya ne. To ba damuwa, Allah ya taimake mu ma. Kuma wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Na rantsi da Allah, jama'a a taimaka. Kowa dukkan mu muna cikin ƙasar nan, mun san halin da ake ciki. Wallahi abin ni bai taɓa bani tsoro ba ma halin da jama'a suke ciki sai a wannan karan. Jama'a mu taimaki yan uwanmu, mu yi duk wanda yake da halin ya yi taimako, wallahi ya yi taimako. Kar ka ƙi, ko mun kankantan abin da Allah ya baka ka taimaka mutane. Jama'a ana cikin matsala. Wato zan yi wani magana nan ba don wannan mai tambayan ba. A farkon azumi, kafin azumi ne ko nake ga muka ɗan haɗa kuɗi a ƙarƙashin ƙungiyarmu ta ma'assasa da wasu masoya manzo Allah na nesa da na kusa, muka har haɗa. Da muka har haɗa kuɗi, muka zo aka zo aka sayi kaya akan cewa mun ware akan cewa da mutum 250 ne za mu yi musu kaya na marayu. To sai muka zo abin bai samu ba, muka yi wa mutum 104. Abin da zai baku mamaki, duk da an ƙaru, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka ga mutanen da suke zuwa suke roƙon a taimaka musu, kuma duk wanda ya zo sai kaga mabukaci ne. Abin ta kai wa har mutum ƙarya yake yin an zo gida ka ce wallahi baka nan. In ka ga mutane suna cikin halin babu. Shekaran jiya, saboda gudun irin wannan, muka yi rabon abinci, amma ya muka ƙi Musa a midiya saboda yin abin nan. Amma abin da zai baka mamaki, ka rasa mutane yadda ka san suna da kunne. In ka ga mutane yadda suke zuwa, wasu in ka ga halin su dole kawai ba yanda za ka yi, ko naka ne na gidanka yi ka ɗauko ka ba su, saboda suna cikin musiba. Za ka ga sun ɗauko yara ƙanana a hannu. To wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Jama'a, don girman Allah a taimaka, musamman masu hali. Mu ga almajirai dama iya namu mu kira ne, abin da Allah ya hore mana muka haɗa da waɗansu muka yi shikenan. Amma masu hali a taimaka, a taimaka, musamman 'yan siyasa. Idan kun bayar da abin da kuka ce za ku tura wajen mutane, ku tabbatar kun wakilta amintattu mutane na gari wanda za su isa ranar talakawa. Mutane suna cikin wani irin hali, ana cikin yunwa ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda za ka samu a gidajensu suna nan, wallahi sukan iya kwana ba su da abin da za su yi suwar. Akwai wanda aka gaya ma aka ce da yake sun kwana ba su da abin da za su yi suwar, sai dai fa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai fa su ci garin kwaki da rana, fa su ci garin kwaki. Azumin gashi dukkan da ita da 'ya'yanta da suwaye makusantanmu ne, mun san su. Ranar kasa bacci ne da ita da 'ya'yanta, sai dai su kasa azumi, su kasa azumi, su ci garin kwaki a watan Ramadana. Ana iya samun mutane kuma masu kuɗinmu da 'yan siyasanmu suna nan suna fantamawa. Wannan yaushe zaka ga Allah lafiya? Jama'a a taimaka don girman Allah, a taimaki jama'a. Ba ana nufin kawai ka duk wanda ka san ba na kusa da na nesa, ka fara da na kusa da kai. A taimaki jama'a, wallahi ana cikin matsala. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana yayiwa, Allah ya kawo mana yayiwa, Allah ya ɗauke kuncin da ake ciki, Allah ya ɗauke kuncin da ake ciki, albarkan annabi. Allah ya ɗauke kuncin da ake ciki, Allah ya kawo mana yayiwa. Bismillah.
Na'am, sai wannan ya ce assalam. Na'am. Na'am, sai wannan ya ce assalam malam, barka da warhaka, fatan kana lafiya. Ya ce malam, da Allah tambaya ce ga da ni, wani ne Ya je neman aure gidan ɗan izala. To sai wannan ɗan izalan ya ce ba zai bashi ba sai ya koma izala. To sai ya ce ya yarda, sai ya koma izala. Bayan an ɗaura aure sai ya dawo gidansa na gado, wato ɗariƙa. Shine nake tambaya, to yaya matsayin musuluncinsa na wancan lokacin? Nagode.
Dama ya fita a musulunci ne? Ai bai fita ba. Dama mun taɓa cayan izala ba musulmai ba ne? Ai ba taɓa cayan izala ba musulmai ba ne. Mu ba ma gaya musu. Su ko za su kafirta mu, mu ba za mu kafirta su ba. Ko sun ce mu ba musulmai ba ne, mu ba za mu ce su ba musulmai ba ne. A gane, in asawullaha fina atana Allah fi. In sun saba wa Allah a cikin mu, mu sai mu ba Allah a cikin su. Illa iyaka kawai dai mukan ɗauko bidiyoyin su mukan ɗan daddoke musu hanci, shikenan wannan bidiyoyin nasu da waɗansu abubuwan su. Amma ba mu taɓa cewa ba musulmai ba ne. Sannan ka auri yar ɗan izala ya ce sai ka koma ɗariƙa, ba wani. Na farko dai ita ce tauraruwar duniya. Surayya ce ita, ka hakura da ita mana, ka je ka nemi yan ɗariƙa, gidajen ɗariƙan ga su nan da gidajen da wanda suka yarda su bayan ɗariƙa ba za su baka ba, ta auri ɗan izala ɗan uwanta, kai ma je ka auri masoyiyar annabiyar uwanka. Ba shi kenan gama magana ba, ba abun fada ya raba kanta. In kuma soyayya ya ɗebe ka dole ya kayi, to shi kenan wannan kayan dai misali tunda ba ganin ka yake lokacin da shi ɗariƙa ba a goshi ake rubutawa ba, sai ka ci gaba da ɗariƙan ka, ita ma an ka aurar da ita ka ɗariƙantar da ita.
Allah.
Amma ba dole ba ba dole ba. Ko yar izala ka aura ba a ce dole kuma sai ka ɗariƙantar da ita ba. An gane? Kai ko kirista ka aura a mazauninka na musulmi babu dole ko ishara akan wani mazabobi daga cikin mazahibu. Ko kirista ka aura ka dinga ce mata addinin nan yana da kyau ko zaki shigo, ba a yadda ba. Ka batta ita ta gamsu da kanta, ta ji tana so ta shigo. In ta gamsu tana so ta shigo, shikenan ta shigo. Yawa, amma kuma dai gaskiya kamar mu kuma misali shine a nan ba a ba wa ɗan ɗariƙa shawara ka ɗauki ƴarka ka ba wa ɗan izala. Ba a baka wannan shawara, kuskure ne babba. Wani kadiya ta faru a gabana, Shaida Usman Bauchi ya zo, wata yarinya ta gudo daga Jos, iyayenta za su yi mata aure.
Radiyallahu.
To amma wanda take so din sai ta zo gurin shi. Shikenan shi yasa aka nemo iyayenta suka ce aka kallacin da ta zo wajenka duk wanda take so ka bata. Shikenan shi wanda yake so take so din a garin nan ne. To amma kuma ashe dan izala ne. Dan haka da ya zo gaban shi ya ce kai ne kake son wannan yarinyar da ta zo, iyayenta to sun ce in ba da aurenta, kai ne? Ya ce eh ni ne. A ina kake? Aka dan masa tambayoyi. Na farko sai shi ya tambaya na biyu ko na uku ne, sai shi ya ce masa ka san ni? Buɗan bakinsa da yake ka san Allah, wa iza dallatul uqulu ala ilmin, saboda kawai wawa sai ya ce a ban san ka ba. Dan Allah yanzu kaman kai ne a tambaye ka ka san shi, ka ce baka san shi ba, me haka yake nunawa? Makaryaci ne kawai. Sai shehi ya ce har je yana haka kawai sai shehi ya kwanta ya ce a kai dan izala ne. Ya ce wallahi Garba kalla ni ba dan izala ba ne. Ya ce wallahi kai dan izala ne. Saboda ba yanda za a yi a ce mutum kamar sa a ce bai san shehi ba, mustahil. An gane? Sai shehi ya ce ba ma ba ku ƴaƴanmu saboda idan mun ba ku ƴaƴanmu kuna hana su sallah, kuna hana su wazifa, kuna hana su zikirin juma'a, kuna hana su lazimi. Kuna hana su wazifa da lazimi da zikirin juma'a, ba ma ba ku ƴaƴanmu, kai haƙuri. Ga ci ga rashi, kuma yarinyan dan shi ta gudu. Yana gani can sai ya ce ina babanka? Ka san shi ya san tarihi, yanzu ka je wajen shi waye babanka? Ah, kai ne dan wane jikan wane, zai ta gaya maka. Ce babansa aka kira shi, ka ce to ga ɗanka ya zo yana son ya, amma mun fahimci ɗan izala ne. Yaya da gaske ɗan izala ne? Ya ce eh a karam kalla ni dai ba ɗan izala ba ne, amma shi ɗan izala ne. Sai shi ya ce to ka gani ba ma ba ɗan izala yan mu fatiha da satul fati shafa shi kenan tafi abinka. Haka ne. Da haka abin da yasa kuma ba ma ba ɗan izala yar mu shine saboda zai hana ta wazifa. Sabanin ni yanzu ta zo ta ce mun gumi take ƙauna, zan ce ba ruwana shikenan, illa iyaka ƴaƴana dai ba za su bi gumi ba. Amma ke da kike son gumi jeki, na iya zama da Yahudiya ma da Kirista mu zauna zaman lafiya, ba zan takura miki ba. Amma shi dan izala zai yadda ya ga tana wazifa ya batta? Ba zai batta ba. Dan haka kar ka ba dan izala yarka. Wannan shine magana ta gaskiya.
Sai ne ce dan Allah tambaya na ga Sheikh Abdul Fati ita ce, a zan iya zuwa gwajin jini a cikin azumi?
Na'am sosai. Wannan yana daga cikin tambayoyin da ake yawan samu da allura a azumi. Mutum misali rashin lafiya ya kama ka, za a iya maka allura shin ko kuma jini za ka bayar, za ka iya zuwa a je a ja jinin ka sosai, duka ana yi. Amma in tabihu da sharaɗi ɗaya, idan za a ɗibi jinin ka ya zama nan an ɗibi jinin ka ba zai zama na ka shiga gararin da za a ce kai ku kawo maltina da madara bayan karya azumi. An gane? In ya zama da kana da isasshen lafiya za a ja jinin ka tashi ka tafi abinka ka ji ka garau ba komai, wannan ba laifi, za a iya jan jinin ka, daidai yake da hukuncin a yi maka ƙaho, wannan ba matsala.
Sannan kuma abin da ya shafi allura, allura idan ba muguziya ba ce, ma'ana allurar da za ta sa ka ji kan sa akwai alluran da ake yi akwai abinci a cikinsu, za su iya baka abin da abinci zai baka, za su iya baka abin da ruwa zai baka, to waɗannan suna karya azumi. Amma in allura ne, misali malaria ta dame ka ko wani typhoid ya dame ka, kana so a yi maka wannan allurar, za ka je ka yi allurar ka tsaf, ba komai insha Allah. Eh, Allah ya samu dace.
Amin. Sai wani ce tambaya na shine, me hukuncin wanda ya yi maziyi yana azumi ba tare da niyya ba? Misali idan mutum yana karantar da mata, sai da bayan ya gama sai ya ji ya
Yana karanta, to me ya kai shi karantar da a garin karantar da mata har maziyi ya fito? Wannan irin bala'i ne. To wannan ya na farko dai, kafin tambayan ka, ya haramta maka ka karantar da mata da azumi. Kai ba da azumi ba ma, ko da yaushe. Ko da yaushe ya haramta maka ka dinga karanta, tunda ka da bakinka ka faɗa har maziyi yana fito maka, kana kallon matan mutane maziyi yana fito maka, da wani dalili? Dan haka haramun ne kai, ya haramta maka ka karantar da mata. Na farko ka ajiye aikin karantar da mata. Na biyu, azumin ka bai karye ba idan maziyi ya fita. Kun san akwai bambancin abubuwa guda uku: akwai maziyi, akwai wadi, akwai maniyi. Waɗannan abubuwa guda uku ɗaya ne yake karya azumi, shi ma idan an fitar da shi da sani da gangan. Menene maziyi? In an ce maziyi shine idan mutum yana tunani ko mace tana tunani, alaƙa da namiji ko alaƙa da mace, wannan tunanin sai ya hau ƙwaƙwalwanka. Akwai ruwa da yake fitowa daga al'auran mutum, zaka gan shi fari ƙal amma kuma yana da yauƙi, fari ƙal amma yana da yauƙi. Wannan shi suke kiran shi maziyi. To wannan abun baya karya azumi, maziyi baya karya azumi. Da kowane irin yaya ya fita, ko da tunanin ko da kallon matan kan, ka yi laifi da kallon mata har maziyi ya fita, amma azumin ka bai karye. Sannan akwai wadi. Shi kuma wadi shi kuma yakan biyo baya ne bayan ka gama tunanin, kila ma ka gama tunanin sai ka je za ka yi fitsari. Idan mutum ya yi fitsari, ƙarshen fitsari sai ka dinga ganin wani ruwa kaman fura-fura yana fita haka. Shi wancan zaka gan shi fari mai yauƙi, shi kuma wadiyi ba fari mai yauƙi ba ne, zaka gan shi ruwa ne mai ɗan kaman ka kaɗa gari haka ko ka ɗan kaɗa kunu, shine wadiyi. To shi ma wannan baya karya azumi. Sai babban oga kwata-kwata, maniyi. To shi kuma yana karya azumi idan har da gangan ka fitar da shi. Amma misali sai ka kwanta sai ka yi mafarki, kawai ka yi mafarki mutum yana saduwa da mace, to wannan mafarkin da yana saduwa da mace, in ya tashi kawai wanka zai yi, azuminsa bai karye ba, azuminsa yana nan, sai inda gangan ka fitar da shi. Da haka Allah ya datar da mu. Akwai sauran to yayanka zaka ga sai sama zaka ga waɗansu gidaje idan mutum yana da wa sai ya rasu, wan ya rasu, sai ka ji an ce saboda kar a walakanta ta kanin ko zai aura, ko in kanin ya rasu sai a ce kar a walakanta macen ko wan zai aura. Ba laifi insha Allah.
Na'am, sai wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya niyan zai yi tafiya washe gari sai bai ɗauki azumi ba, to sai kuma wani dalili ya sa wato sai ya sha ruwa bai yi azumi ba, wai ya abun yake kenan?
Ya sha ruwa
Ya azumin nan? Wato dai yi tafiya ne da daddare, ya yi niyan zai yi tafiya da daddare, to sai kuma Sai da gari ya waye, wato ya ma riga da ya sha ruwa bayan ketowar alfijir.
tafiyan ba ta yi.
A taƙaice irin zai sha ruwa ya yi tafiya.
Zai kama bakinsa, ba zai ci gaba da cin abinci ba. Mutum ne ya yi niyan zai tafiya. A nan ma yana da kyau mutane su san wata ka'ida sosai. Ka san an ce Allah ya faɗa, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, ko? Idan mutum bai da lafiya, Allah ya ce ya ajiye azumi ya sha. Kuma wani rashin lafiyar nan ba yanda wasu suke tunani ba, sai na kwanta ina wash wash wash. A zai iya yiwuwa ma kana dan tafiyan ka ma kana hallo ɗinka, kawai dai kai baka da lafiya, an maka rangwame, kawai ka sha ruwanka, kar ka wani lemo wani rashin lafiya. Addini sauƙi ne da shi. Na ɗaya kenan. Sannan Allah ya ce au ala safarin, ko mutum zai tafiya. To a nan au ala safarin ɗin nan, ka kaddara yanzu yau ɗin nan iwar haka ba mun tashi da azumi ba, kawai sai tafiya Kano ya kama ni yanzu misali, yanzu zan sha ruwa? Saboda kawai an ce au ala safarin zai ya kamata in sha ruwa? To bai kamata in sha ruwa ba. Idan zan yi tafiya, sharaɗin shine kafin ka sha ruwa lokacin da za ka yi tafiya, a ce gobe ne za ka yi, to ka kwana da niyya kafin ketowan alfijir, ka kwana da niyyan cewan za ka yi tafiya. An fahimta ai? Kafin ketowan alfijir ya zama ka ɗaura niyyan tafiya, to shine za ka ajiye azumi. Amma misali bayan har ka yi suhur, sallan asuba, ana idan da sallan asuba sai aka ce maka taso maza maza yanzu ka zuwa Abuja, sai ka ce barin karya azumi. La, ba a karyawa, saboda already baka kwana da niyyan tafiyan ba, baka ɗaura niyyan ba kafin alfijir ya faɗi, kafin ketowar alfijir. To don haka haka ake yi.
Da haka shi yadda yake faɗa, shi kuma da ya zo har ya riga ya kwana da niyyan, sai tafiyar sai ta zo ta kama shi bayan ya ci abinci, to shikenan sai ya kame bakinsa, ba zai ci gaba da cin abinci ba. Ya kama bakinsa, bayan ya kama bakinsa, bayan Ramadana kuma zai biya azumi ɗaya.
Na'am.
Yawwa, haka shi ne hukuncin.
Na'am, sai wannan ya ce yaushe ne za a ci gaba da bawa Jafar da ɗalibansa ilimin kyauta? Sai kuma tambaya ta ƙarshe.
Wannan tambaya ta ƙarshe, rabu da wannan muje.
Na'am, wata bayar Allah da ta yi rubutu gaba da baya cikin takarda, amma abin da ya
Ko na jiya da ta turo kenan.
kunsa shine ta ce wata 'yar uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, amma tana neman rayuwarta. To har ya zama cewa dai sun samu saɓani har aka kai ta kotu, zargi da sauransu. Abin da dai take tambaya shine ba sa magana yanzu tsakaninsu, amma in dai ta yi sallama tana amsawa. To wai ba su magana, yaya matsayin ibadanta shine tambayanta.
Na farko dai abin da zan faɗa, mu rage zargi. Manzo Allah yana cewa iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadisi. Ku nisanci zato. Zato duk yanda yake shine mafi ƙaryan abu. Cewa a musamman yan uwanmu mata suna da irin wannan, ai yar uwata ba ta son ci gaba na, a kaza kaza kaza, ba ta tayi min asiri ko ka da Allah duka wannan ka watsar, ku watsar da Allah. Mutumin da ya san Allah baya kallon bayin Allah a gabansa. Duk wanda kaga ya ajiye Allah ya zama ne yana kallon bayin Allah, to ya samu inhidadi. Abin da ake so musulmi ya zamanto kawai shine ka ajiye bawa bai da wani tasiri, bai da komai, ba abin da zai iya yi sai abin da Allah yi. In ka yaka ka huta, ki kalla Allah ka cire zato. Sannan kuma gaba da musulmi, manzo Allah ya ce duk wanda suka yi kwana 3 suna gaba da juna, ba sa yi wa yan uwansu sallama, ba su yi kaza, sallan su ma ana daina karɓa. To tun tangot kun ce kuna yin sallama da sauransu, amma akwai haƙƙi na zumunta. Akwai haƙƙi na zumunta, kuma ita zumunta ta yi addu'a ta ce Allah ya sadar da wanda ya sadar da ni, Allah ya yanke wanda ya yanke ni. To da haka sai ku zaɓa, kuna son addu'an nan ta same ku, Allah ya yanke ku ko Allah ya sadar da ku. Da haka ki daina zargin yan uwanki, ita ma ta daina zargin ki, kawai ku ci gaba da zumuncin ku. Har ce da hakuri ana sabawa, an saba a yafe wa juna. Allah ya sa mu dace. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah karam kallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa makaru.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'ash shahidin. Waɗannan almajiran Annabi Isa da jiya muke magana a kansu, lokacin da Annabi Isa ya yi shela, ya ce man ansari ilallah, shin zan samu masu taimako na wanda za su taya ni mu yaɗa addinin Allah? Qala alhawariyuna, waɗannan almajirai nasa alhawariyuna suka ce nanu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah wanda za mu taya ka yaɗa addinin Allah. Daga cikin roƙon da suka yi wa Allah shine suke cewa rabbana, ya ubangijinmu, amanna, lallai mun yi imani bima anzalta, da abin da ka saukar wa wannan annabi naka, wata ba'anar rasula, kuma mun bi wannan annabi da ka turo mana, shine Annabi Isa dan Maryamu. Ar-rasula a nan jiya muka ce alif da lamun din jikin ar-rasula ɗin nan lil ahadi, tana ba da ahadin zikir, tana baka cewan a baya an ambaci wani rasula da Allah yake cewa wa rasulan ila bani Isra'ila ko. To wannan alif da lamun din sai take ce maka wata ba'anar rasula, alif da lamun ɗin nan tana nufin wancan ar-rasula da aka ambata a baya. Sai suka ce faktubna, ubangiji ka rubuta mu ma'ashahidina, tare da al'umman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa ake kiran al'umman Annabi Muhammadu ash-shahidina, saboda a ranar lahira dukkan annabawa za su zo. Idan Allah ya tsayar da annabawa sai ya kira al'ummatan da aka turawa, aka turo musu wannan annabawan. A kira Annabi Nuhu, a kira al'ummansa, a kira dukkan sauran annabawa, a kira Musa, a kira al'ummansa, a kira Ibrahim, a kira al'ummansa, a kira Isa, a kira al'ummansa. Sai Allah ya tambayi al'umman, annabawa na sun zo muku? Al'ummansu sai su ce a'a Allah, baka turo mana kowa ba, mu ba mu ga wani annabi ya zo mana ba. Annabawan su kuma sai Allah ya ce to kun ji abin da mutanen ku suka ce, ashe ba ku isar da sako na ba. Sai su ce Allah ka sani mun isar. Allah sai ce to kun san ko na san kun isar, su ma suna da haƙƙi, kuna da shaida?
Sai ya ce eh, muna da shaida. Waye shaidan ku ku annabawa? Sai su ce shaidan mu al'umman manzon Allah Mu za a kira mu kuma sai mu zo mu ce annabawan nan, Allah ya ce to annabawa sun ce ku ne shaidan su, kun yi zamani ɗaya da su ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
A Allah, ba mu yi zamani ɗaya da su ba. To ya aka kuka san na tura musu? Allah, mun gani a cikin littafin ka Alƙur'ani, ka tura Annabi Ibrahim gurin jama'ansa, ka tura Annabi Musa gurin jama'ansa, ka tura Annabi Isa gurin jama'ansa. Mun san littafin ka gaskiya ne, baka ƙarya. Sai Allah ya ce to kuma dai ku ɗin al'umman annabin kuna da shaida? Da mu ce eh, muna da shaida. Waye shaidan ku? Mu ce Annabi Muhammadu To shikenan, kotun ƙarshe kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya zo manzo Allah sai ya bada shaida. Wa shine Qur'ani yanda yake faɗa. Menene ayan nan da take faɗa? Wa zai tuna mu? Wa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Ya za ka yi lokacin da muka zo al'umman ka suka zamanto shaidun al'ummatai, kai kuma ya Rasulullahi ka zamanto kai ne shaida akan al'umman ka. To shine annabawa su al'umman Annabi Isa nan, almajiran Annabi Isa sai suke cewa faktubna, Allah mu ma ka rubuta mu ma'a shahidina, ka sa mu cikin al'umman Annabi. Ma'ana su ma in sun zo, tunda sun ba Annabi Isa, in mun zo mun ba da shaida sai su ce gaskiya ne, wallahi muna nan, lallai Allah mu muka ba Annabi Isa, mu ma mun zamanto masu shaidan cewa Annabi Isa ya isar da dukkan wannan dawa. To bayan an yi wannan, yan uwa, shine Allah yake cewa wa makaru wa makarallah. Su waɗannan Yahudu din tunda sun isu ba Annabi Isa suka yi ta kulla mai makirci. Wa makarallah, Allah ya ta yin dabarbarun kare shi, wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin mai yin dabarun da zai tsara bayansa da shi. A nan gurin abin da yake faruwa shine lokacin da Annabi Isa ya zo ya yi ta kiransu, ya yi ta kiransu, ga duk ku duba fa dukkan wani ayoyi da Annabi Isa yake buƙata don ya gamsar da su Allah ya bashi. Na farko kun ga ya raya musu matattu, sannan ya gaya musu me suke ci, ya gaya musu me suka ajiye a gidansu, sannan Annabi Isa yana iya yin halitta. Duk wannan abubuwan Annabi Isa ya yi musu, amma duk da haka Banu Isra'ila suka ƙi su imani. To Annabi Isa akwai hawari yuna ɗinsa, mutanensa su 12 ne. Allahu akbar, su 12. Saboda kullum rayuwar Annabi Isa ta ƙare ma, ya tashi daga nan gurin ya koma nan, ya tashi daga nan, saboda yana ganin za su iya kashe shi. Su 12 almajiransa. Ranar kawai sai aka gaya masa cewa suka yi Banu Isra'ila suka tsaida magana gaba ɗaya, suka ce yau za mu kashe Isa kawai gaba ɗaya, kowa ma ya huta, kowa ma ya huta. Sai sa za ku ga har yanzu kun san Yahudawan yanzu, Banu Isra'ila, in ka je yanzu Isra'ila duk bai Yahudi in ka same shi bai yarda da Annabi Isa ba. Ka san Yahudawa duk yanda suke kin mu ɗin nan, to sun fi gamsuwa da addinin mu sama da Kiristoci kuma. Saboda mu addinin mu mun yadda da cewa akwai tauhidi, la ilaha illallah. To su kuma Annabi Isa, yarhamukumullah, iyazan billahi, abinda suke gaya masa maganar da ya ba daɗi, kaman ka cewa mutum ɗan zina, ɗan karuwa, yarhamukumullah. Haka suke kiran Annabi Isa Yahudawa. To waɗannan Yahudawa suka zo su 4,000. Da aka gaya wa Annabi Isa, Allah ya sanar da shi za su zo. Annabi Isa sai ya tara almajiransa sai ya ce to ga waɗannan mutane sun zo za su kashe ni, amma Allah ya mun bamana, wa zai yadda idan sun zo za su kashe ni Allah ya mayar da kamanni na jikinsa, idan ya mayar da kamanni na jikinsa ya fita su kashe shi, ni kuma na masa alkawari tare za mu shiga aljanna. Ba wani, duk almajiransa suka yi shiru, sai wani ɗan ƙaramin matashi sai ya tashi ya ce ni. Annabi Isa ya ce ba kai ba, zauna. Annabi Isa ya ƙara cikiya, wa zai yadda Allah ya mayar masa da kamanni na a kashe shi mu shiga aljanna ni da shi? Wannan matashin ya ƙara tashi har sau huɗu. Annabi Isa ya ce to shikenan, tunda kai ka tashi ba laifi. Dan haka wannan matashi ya tashi, Annabi Isa almajiransa suna gani wani girgije haka ya zo ya kwanta a cikinsa, shikenan kawai yana kwanciya a ciki wannan girgijen, suna kallon mala'iku suka yi sama da shi aka ɗaga shi. Wannan shi kuma almajirin Annabi Isa, Annabi Isa sai ya cire, ya bashi sandan shi, ya bashi rigan shi, yana sawa kamanninsa sai ta rikide ta dawo irin na Annabi Isa. Su kuma Yahudawa sun dawo suna ganin sa kawai sai suka jawo shi. Su kuma almajiran suna gani suka jawo shi suka je sai duka ta ko ta ina. Shine suka yi wannan cross din, suka ɗaure shi a jiki, suka sa ƙusoshi mazamir, aka ɓuɓɓula yatsunsa, aka samu ƙaya aka yi mai rawani da ƙaya. Su Annabi Isa suke gani. Aka je aka kashe shi, aka bar shi kwana da kwanaki yana tsira a jikin cross. Shine dalilin yadda aka kashe Annabi Isa kenan. Hatta mahaifiyarsa sai da tuna Maryam alaihi salam sai da ta zo ta gan shi tana ta kuka, ita a zatanta ɗanta ne Annabi Isa. To bayan sai da kusan sati 2 ta je ta roƙi sarkin, ta ce tana roƙo, tana roƙo a saukar mata da gawan ɗanta ta je ta birne. Har ta ɗauke shi, har ta je ta birne shi, a zatanta duk Annabi Isa ta birne.
To sai kullum takan ja wasu daga cikin yan uwanta su je su ziyarci kabarin Annabi Isa. Tana ta kuka, tana ta kuka, kawai sai ta ga mala'ika. Wannan mala'ikan da muka karanta a baya, fata masala laha basharan sawiyya, wannan mala'ikan sai ƙara bayyana mata. Ta gansu, ya ce, "Kukan me kike?" Ta ce, "Ga abin da aka yi wa ɗana kaza." Ya ce, "Ɗanki ba abin da ya same shi, lafiyar salau." Ya ce, "Wannan ba ɗanki ba ne." Ta ce, "Shi ne." Ya ce, "Buɗe kabarin." Tana buɗe sai ta ga wancan suran mutumin na farko ya dawo mata. Aka ce mata Annabi Isa yana nan. Wata riwaya ma kuma ta ce a ba mala'ika ba ne ya zo mata, Annabi Isa ne da kansa ya sauko. Ta gan shi ya sauko daga girgije, ya nuna mata lafiyarsa kalau. Shikenan hankalinta ya koma, ta kwanta. To tun daga nan lokacin ne sai aka rabu gida uku, sai aka rabu gida uku, da musulmai da Yahudawa da Kiristoci. Mu musulmai mun sani hakikatan ba kashe Annabi Isa ba, ba kashe Annabi Isa ba. Don haka Annabi Isa Allah ya ɗaga shi, kamar yanzu yadda za mu ga ayoyi yanzu za su bayyana mana anan. Su kuma Kiristoci su ne wanda shi kansa mabiya Annabi Isa, wannan hawariyuna din, sai suka rabu gida uku. Da suka rabu gida uku, tun da suka ga wasu suka ga an ɗaga shi, suka ce, "Wai wai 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 wai, a lallai wannan shine Allah tun da ya tashi sama." Kaji kuma ta yadda shaidan ya zo musu. Sai suka ce shine Allah. Wasu daga cikin mabiyan suka ce, "A ba ku gane ba, ba Allah bane, dan Allah ne shi." An gane? Ma'ana dai suna tare da shi, amma kuma a mazaunin Allah da dan Allah wasu daga cikinsu. Wasu kuma daga cikinsu suka ce, a ba dan Allah bane, ba Allah bane, bawan Allah ne, annabin Allah. To wannan shine musulmai mu muke tare da su. To haka su ma Kiristocin wanda yanzu su suka rage, su ne suke kallon Annabi Isa ai Allah ne ko dan Allah, an kashe shi kuma. Mu kuma musulmai ba Allah bane, ba dan Allah bane, kuma ba kashe shi ba. Yahudawa su kuma suka ce, "A wannan mu muka yi wannan barnan da hannunmu, dan haka mu muka kashe shi." To dan haka aka rabu. To shine Allah yake hakaitowa anan, yace wa makaru, suka yi makirci, wa makarallah, Allah ya mai da makircin kansu, wallahu khairul makirina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mafi alkhairin wanda yake juyar da makircin masu makirci zuwa kansu. Iz qala Allah.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة
Ilayya marji'u.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Fa إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Iz qala Allah, tuna lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, lallai ni ne zan kashe ka, wa rafi'uka, zan ɗaga ka, ilayya, zuwa gare ni, wa mudahhiruka, zan tsarkake ka, minal ladina kafaru, daga hannun waɗannan Yahudawa da suka zamanto kafirai, suka kafircewa annabtanka, wa ja'ilul ladina taba'uka, zan maida waɗanda suka bi ka, fauqal ladina kafaru, saman waɗanda suka kafirce da kai, ila yaumil qiyama, har zuwa ranar kiyama. Mabiyanka za su zamanto su ne masu daraja akan waɗanda suka zamanto sun kafirce da kai. Summa ilayya marji'ukum, Allah ya ce to gaba ɗayan ku, da wanda suka yadda da Annabi Isa da wanda ma ba su yadda da Annabi Isa ba, gaba ɗaya ilayya marji'ukum, makomanku yana wajena ne, fa ahkumu bainakum, Allah ya ce ni zan yi muku hukunci, da waɗanda suka kashe Annabi Isa, da waɗanda suke cewa Annabi Isa dan Allah ne, da waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah ne, da waɗanda suke cewa Annabi Isa annabin Allah ne, ba dan Allah bane, ba Allah bane. Allah ya ce fa ahkumu bainakum, dukka zan yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fi taktalifuna, cikin abin da kuke ta saɓani, cewa Annabi Isa an ɗaga shi, ya mutu bai mutu ba, Allah ne ba Allah ba, dan Allah ne ba dan Allah ba. Allah ya ce ni duk zan muku hukunci. To wannan ayan anan idan kun lura da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Isa, sai ya ce abu na farko Allah sai ya ce inni mutawaffika, sai na kashe ka, wa rafi'uka, sannan in ɗaga ka, ilayya, zuwa wajena. To anan tambayar shine, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ana nufin to aka ranka la nemo kujera ga halifa ya zo a nemo kujera, aka a kawo mana kujera dalla, a kawo kujera, kawo kujera.
A bari za ka kawo takarar kallon.
Dan ba mu kiɗin.
A ba su kiya karon kallon. Dalhatu ko? A muna yi wa Halifa barka da zuwa. Halifa Maulana Shehu Muhammadu Amin, muna yi masa barka da zuwa. Za a kawo kujera yanzu, da Allah ya sauri a kawo kujera. Na'am, yadda aka faɗa cewa inni mutawaffika, na'am, wa rafi'uka ilayya. To anan kun ga sai aka ce mutawaffika, sannan aka ce wa rafi'uka ilayya. An ce mutawaffika, to ana nufin Annabi Isa ya mutu ne? To hakikatan anan malaman musulmai sun samu a tattaunawa ƙwarai da gaske, shin cewan Annabi Isa ya rasu ko bai rasu ba? To ra'ayi rajihi, ra'ayin da ya zamanto ra'ayin jumhuri shine Annabi Isa bai rasu ba, Allah ɗauka ɗaga shi yayi. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Isa ba wai Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaga shi bane, ana nufin cewan Annabi Isa yanda Allah ya ce ya rasu ɗin nan ya rasu. Dan haka ne ma suke inkarin cewa shin Annabi Isa zai iya dawowa ko ba zai iya dawowa ba. Wannan ce aka yi ta samun cece kuce tsakanin malaman musulmai. Wasu suna ganin Annabi Isa zai dawo, wasu kuma suna ganin Annabi Isa ba zai dawo ba. Amma ala ayyalin hadisai ingantattu sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun gwada Annabi Isa zai dawo. To anan wannan gurin da Allah ya ce inni mutawaffika, sai ya adafi ya ce wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka. Abinda malamai suka faɗa sai suka ce an samu taqdimi da ta'khiri. Abinda malaman Larabawa suka ce taqdimi da ta'khiri, ma'ana a gabatar da abin da yake ya kamata a jinkirta shi zuwa ƙarshe sai a gabatar da shi, abin da ya kamata ya zo a farko kuma sai abin da ya kamata ya zo a farko sai a kai shi ƙarshe, wanda ya kamata ya zo ƙarshe sai a kawo shi farko. Asalin malamai suka ce saboda wannan wawun din da Allah ya ce mutawaffika wa rafi'uka, wawun ɗin nan la tujibir rutuba, ba ta wajabta dole sai an samu rutuba daga wannan sai wannan, ba haka bane. In an ga dama za a iya samun taqdimi da ta'khiri. Misali asalin yadda ma'anan yake, inni mutawaffika inni rafi'uka ilayya, zan daga ka, sannan wa mudahhiruka, zan tsarkake ka minal ladina kafaru, sannan daga ƙarshe wa mutawaffika, zan kashe ka. Ma'ana bayan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina abdulus salatu wassalam ya dawo kenan. So bayan wannan idan an fahimci wannan yan uwa, a nan gurin kamar dangane da dawowan Annabi Isa alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sahihu, ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin sahihu Muslim. Manzo Allah ya ce wallahi na rantse muku da Allah, la yanzilanna ibnu Maryama hakaman adilan, na rantse muku da Allah, Ibnu Maryama, Annabi Isa dan Maryamu zai sauko a ƙarshen duniya, hakaman yana mai hukunci na gaskiya, adilan yana mai adalci. Fala yaksiranna saliba, idan ya dawo ɗin nan zai karya dukkan cross da kuka sani. Wala yaqtulanna al-khinzira, Annabi Isa zai kashe alade. Wala yad'anna al-jizya, Annabi Isa zai sarayar da jizya. Ba da ana cewa ana karɓan jizya ba, daular musulunci tana karɓan jizya a hannun waɗanda ba musulmai ba. Dama jizya ana karɓan shi ne ko ku shigo musulunci ko kuma me, ko ku ba da jizya. To Annabi Isa in ya zo, saboda lokacin zai zawo duk duniya zai zamanto ta zamanto addinin musulunci gaba ɗaya. To Annabi Isa zai ce to tunda yanzu dukkan musulmai ne babu karɓan jizya. Sannan walatatrukan qilasa, yace za ku bar hawa kan raƙuma, fala yus'a alaiha, ba wanda ku dinga ganin sa kan irin uwayen raƙuma yana hawa yana tafiya a kansa. Sannan yace wala tazabanna shahana wat tabaghud, a ƙarshen duniya Annabi Isa ya dawo, ash-shahana abin da ya shafi kyara, wata bagud da ƙin juna, wannan abin duka zai ƙare zai tafi. Wata hasud da yawan hassada, shi ma za a daina hassada a ƙarshen duniyan Annabi Isa ya dawo. Wala yud'auna ila mali, Annabi ya ce ƙarshen duniya lokacin da Annabi Isa ya dawo an samu dukiya, an samu zaman lafiya, za ku ga manzo Allah ya ce za a kawo dukiya, kowa za a dinga kiransa. Misali mai kuɗi zai cire zakka mai yawa sai ya kawo maka zakka, sai ya ce ga zakka, sai ka ce ayya wallahi da jiya ka kawo da na karɓa, ka yi haƙuri abubuwan sun mun yawa yanzu. Dukiya mutum zai zo a ƙarshe ma za a dinga zuwa dukiyoyi ana ajiye su a bakin hanya. Mutum zai cire kuɗin zakkansa ya ajiye a bakin hanya, ko za a ga mabukaci ya zo ya ɗauka, za a rasa mabukaci, ƙarshe sai dai a tara wannan dukiyan ajiye a watsar da su ko a birne su, saboda yadda dukiya za ta yalwata a ƙarshen duniya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce za a kawo dukiya, fala yaqbaluhu ahadun, ba za a samu wani mutum, malam mai surutun nan su ya haƙuri da Allah, ba za a samu wani mutum ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da zai dinga karɓar dukiya ba. To anan dalilin dawowan Annabi Isa malamai da dama sun tattauna, kamar yadda ayar Suratul Nisa'i ta zo, Ubangiji yana cewa wa qauluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam.
Su Yahudawa suna cewa lallai mun kashe Almasihu Isa dan Maryamu Rasulallahi, kuma wai manzan Allah. A bakin su sun yadda annabi ne, amma suka kashe shi. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahu, an kamanta musu wani mutum ne suka ɗauka annabi Isa ne, amma ba annabi Isa ba ne. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Allah ya ce abin da duk kuke sabanin nan su kansu suna shakka, shin annabi Isa ne ba annabi Isa ba ne, dan Allah ne ba dan Allah ba ne, duk suna shakka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce malahum bihi mil ilmin, abu ne da suke shakka, ba su da ilimi a kansa, illa tiba'az zan, duk zato suke bi. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ya ce haƙiƙa ba su kashe shi ba, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ne ya ɗaukaka annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin dukkan abin da yi. To bal rafa'ahu Allahu ilaihi ɗin nan, wasu malamai suka ce daga nan ne muka gano cewa lalle annabi Isa, malaman da suke cewa ya rasu, to bai rasu ba, saboda ga Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Sannan Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Za a samu wato kiristoci da Yahudawa da yawa bayan annabi Isa ya dawo za su yi imani da annabi Isa. Wa yawmal qiyamati yakuna alaihim shahida, kuma ranar kiyama annabi Isa zai zamanto shine mai ba da shaida akan abin da suka yi. Ma'ana dai annabi Isa zai dawo ƙarshen zamani. To idan ya dawo, ya dawo a mazaunin annabi Isa ne ko ya dawo a mazaunin ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah? To bai dawo a mazaunin annabi Isa ba, ya dawo a mazaunin almajirin manzan Allah ne. In ya zo da alƙur'ani zai yi aiki da sunnar manzan Allah da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, duk shari'ar manzan Allah shi zai ƙara tabbatarwa. Sai sa a raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka faɗa, mahadi ma zai zo ƙarshen zamani. To a raudan annabi yanzu in ka je, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana birna haka, sai sayyidina Bakar yana birne, sai Sayyidina Umar yana birne. To akwai wani rami kuma da aka tona, yana nan kabari ne an tona shi. To amma an rasa kabarin nawaye. Wasu suka ce a kabarin annabi Isa ne, lokacin idan ya dawo ya gama aikin da zai yi a ƙarshen duniya, ya tsayar da komai, to daga ya rasu wannan kabarin shine nashi ne. Wasu kuma suka ce a kabarin almahdi ne, amma har yanzu kabarin yana nan a cikin raudan manzon Allah. Inda za a buɗe zaka ga ɗakin na Aisha yadda aka birna manzon Allah, ga manzon Allah, ga sayyidina Bakar, ga sayyidina Umaru, sai ga wani kabari buɗaɗɗe guda ɗaya, har yanzu yana nan. To ana tunanin kabarin annabi Isa ne, idan ya dawo bayan ya gama abin da zai yi a nan kuma shi ma za a binne shi. Wannan yana gwada maka girman sahabban manzon Allah, musamman waɗannan dattijai guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya fi ƙarfin wato yayi wa annabi irin wannan, ya zamana a ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maƙiyansa wanda ba sa son shi, ba sa tare da shi, kuma a birne su kusa da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ba zai yi haka ba. Tsarkin manzon Allah ya wuce haka. Inda wanda suke taba sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru za su zamanto masu hankali, za su gane cewa inda sun yadda da tsarkin annabi Muhammadu, to tsarkin manzon Allah ya wuce a ce ana birne kazanta kusa da annabi. Sai yasa ta nan zaka gane tsaftan sayyidina Abubakar, ta nan zaka gane tsaftan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ana cewa wani daga cikin irin wanda suke zagin sahabbai ya je ziyara wajen manzon Allah. To cikin masallacin Madina manzon Allah kun san kofofi kofofi ne. Akwai ƙofa an rubuta babu Umar Ibn al-Khattab, kofan Sayyidina Umar dan Khattab. Da ya zo ya ga an rubuta sai ya ce ni ba zan shiga ta kofan Sayyidina Umar ba, sai ya juya sai ya tafi. Ashe wani malami yana kallon sa, sai ya ce ajaban minka ya Umar, ko ajaban min amrika ya Umar, abun mamaki da lamarinka ya Umaru, inna shayatina tanfiru minka hayyan wa mayyitan. Kana raye shaidanu in sun ganka su gudu, ka mutu ma in sun ganka su gudu. To haka yake girman sayyidina Rasulullahi ya fi ƙarfin a ce Allah ya jera kazanta kusa da shi. Mai hankali zai gane wannan abu ne min badahiyat kawai, ko ba aya ba hadisi ba komai, annabi ya fi ƙarfin Allah ya jona mai. Sai dai in ka yadda kana zagin sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru kana kallon sa a mazaunin kazanta, to sai in ka yadda Allah zai iya barin kazanta ya zauna kusa da annabi, sai ka binciki imaninka daga nan. Amma kun lura ga sabon manzo Allah kamar yadda muka yi a baya, za ku ga duk abubuwan da aka faɗa muƙamin da mutum zai samu a aljanna, muƙamin ƙarshe bayan fa mutum ya shiga aljanna, ka shiga duk abin da za a bayar an baka, muƙami ɗaya wanda Allah zai ce daga nan babu, daga shi ba ƙari, shine Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar, yardan Allah ya fi duk wannan aljannan daɗi. To muƙamin da kai kake kwaɗayi Allah ya baka shine muƙamin ƙarshe a aljanna, shi kuma shine farkon muƙamin sahabbai a duniya.
Mm.
Saboda Allah ya ce wa ridwanu minallahi akbar, yardan Allah ya fi komai a cikin aljanna. Su kuma sahabbai manzo Allah yana ce, Allah yana gaya musu a cikin Qur'ani a nan duniya, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka, ma'ana mukamin da zaka samu aljanna su tun a nan suka same shi a duniya. Wannan yana gwada girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan daga cikin ayoyi da suke gwada Annabi Isa cewa zai dawo ƙarshen zamani, kamar ayan nan ta suratul Zukhruf da Allah yake cewa wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtaru. Annabi Isa la ilmun, a wata riwaya la alamun lis-sa'ati, ma'ana Annabi Isa alama ne na tashin kiyama. Dawowansa in ya dawo ɗin nan, to alamun tashin kiyama ya zo kenan. Shine Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa cikin diwaninsa, kazalika ruhullahi Isa wa innahu tarafa'a lil maula wa in ja'a narbu wa in ja'a narbu, in ji Shehu Ibrahim. A wani guri kuma yake cewa wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu, in Annabi Isa ya zo ƙarshen zamani, to fa innahu min ummatihi, kar ka ɗauka ya zo a mazaunin annabi ne, yana cikin al'umman annabi. Takil fi'ala fi'alu. Sannan ya ce yusalli bihil mahdiyu, almahdi kuma yana nan, mahdi da zai bayyana shi ma zai zo yi sallah tare da Annabi Isa. Ya fauza ummatin ya ummuhu mudaha wa Isa wa aluhu, ya dacewan wannan al'umma da ya zama na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake jagorantar su da Annabi Isa da iyalansa. Kar kalla mu ja ko aya ɗaya.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. Fa amma allazina kafaru fa wa'azzibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Fa amma allazina kafaru, amma kaga wanda suka kafirce suka ƙi su yi imani da Annabi Isa, ko waɗanda suka kafirce suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ko waɗanda suka kafirce suka ce Annabi Isa Allah ne, fa u'azzibuhum azaban shadidan, Allah ya ce zan azabtar da su a nan duniya azaba mai tsanani fi duniya wal akhirah, haka a ranar lahira ma zan azabtar da su, wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da masu taimakon su a nan duniya, ba za su samu masu taimakon su ba, a lahira ma ba za su samu masu taimakon su ba. Amma alladhina
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Zalika zalika
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
wa amma alladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Wa amma alladhina amanu, amma wanda suka yi imani da Annabi Isa, shi ma jinsi uku, wanda suka yi imani da shi hawariyuna nashi, wanda suka bi shi almajiransa. Wa amma alladhina amanu, kiristocin da ba su yadda shi Allah ba ne, ba su yadda da shi dan Allah ba ne. Wa amma alladhina amanu, wa amma alladhina amanu, musulmai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wannan jinsi uku, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, fa yuwaffihim ujurahum, haƙiƙa Allah zai cika musu ladansu na wannan imani da suka yi da wannan babban manzo nashi. Wallahu, domin Allah, la yuhibbu zalimina, Allah baya son azzalimai. Azzalimina a nan yana ɗaukan jinsi uku. Azzalimina yana ɗaukan jinsin masu cewa Annabi Isa Allah. Azzalimina yana ɗaukan jinsin masu ce masa dan Allah. Azzalimina yana ɗaukan Yahudawan da suka ce ba su yadda da shi dan Allah ba ne ko dan Allah, ba su yadda da shi kuma annabin Allah ba ne, har suke cewa sun kashe shi. Duka wannan yana wallahu la yuhibbu zalimina, Allah ya baya son azzalimai. Zalika, wannan abin da ka gani ya Rasulullahi, duk wannan labarbarin Annabi Isa na tuluhu alaika, muna karanto maka shi dalla dalla, min ayati, daga ayoyi da muke baka, wa zikiri, da wannan Qur'ani da yake hannunka, alhakimi, wanda yake ingantacce, an inganta ayoyinsa. Inna masala Isa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin. A bayan wannan ayar dalilin saukanta za mu zo mu karanta hadisan, amma sai gobe. Amma abin da yasa ayar ta kunsa, Wato su Kiristoci suna gaya wa Annabi, ta yaya za ka yi ka ce Annabi Isa ba Allah ba ne, gashi Allah ya halicce shi ba tare da uba ba? Ka taɓa ganin mutumin da ba Allah ba kawai a ce uwa ne ta haife shi? Manzo Allah sai yake musu raddi da cewa to in dai wannan ne wanda ya kamata ku cewa Allah ya Annabi Adamu ne, shi ba uwa ba uba, shi kuma Annabi Isa da uwa amma kuma ba uba. To shine Allah ya ce inna masala Isa, kaga misalin Annabi Isa inda Allah a gurin Allah ka masali Adam, kaman Annabi Adamu ne, kaman annaba yadda yake, yadda Annabi Adam yake bawa haka Annabi Isa yake shi ma bawa, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Saboda me? Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adamu daga turbaya. Summa qala lahu, sai ya ce wa Annabi kun, kasance, Annabi Adamu kenan, fa yakuna, Annabi Adamu sai ya kasance. Allah sai yake cewa manzo Allah alhaqqu min rabbika, wannan shine gaskiya tsantsa daga gurin Allah. Fala takun minal mumtarina, kar ka shiga cikin masu kokonto suna ce maka. Amma kun ga wannan ana magana alkhitabu lahu wal muradu ummatu, ana magana da manzo Allah amma wanda ake nufi al'ummansa, shi annabi ai ba zai kokonto ba. To kai kar kokonto ya kama ka, Annabi Isa ɗin nan fa bai da mahaifi, anya ba Allah ba ne ko dan Allah? To zai zama na tunda bai da mahaifi kila Allah ne baban sa, uzu billahi. To shi ne yake cewa Allah yake cewa da Annabi Isa da Annabi Adamu duk bayi ne. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adamu daga turbaya. Summa qala lahu kun fayakun, Allah ya ce Annabi Adamu kasance, ya kasance. To shi ma Annabi Isa haka yake. Allah ya ce alhaqqu min rabbika, wannan shine zance na gaskiya daga gurin Allah. Fala takun minal mumtarina, kai mai sauraro kar kokonto ya kama ka, dukkan annabawa bayin Allah ne, babu Allah a cikin su, babu dan Allah a cikin su. To wannan ayan inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin Annabi Adamu. In ka duba Alqur'ani zaka ga Isa Isa ya zo so 25. To in ka duba Adamu Adamu ma zaka ga a cikin Qur'ani in ka irga zaka ga so 25. Ma'ana da inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, sunan Isa 25, sunan Adamu 25, haka yake. To insha Allah za mu tsaya nan saboda Halifa ya zo zai cika mana da addu'a, sannan kuma bayan nan gobe insha Allah mun zo za mu ƙara wannan maimaita wannan ayat, sai mu karanto hadisan da yake ƙarƙashin ta, sai kuma mu ci gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace. Yawa karan kallon. A bismillah karan kallon.
Nan za ka zauna ne.
Eh, zauna a ina wannan farin. Bismillah karan.
Nan nan.
Eh. Ah, bismillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna godiya ma Allah subhanahu wataala da ya kama wannan lokaci mai albarka. Na so a ce an fara budewa da ni, amma alhamdulillah niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. Allah ya gani mu da kuma kyakkyawan zato da muke yi wa wannan ƴaƴa namu. Allah ya musu albarka. Wannan gida Allah ya ƙara daga darajarsa. Wannan zawiya ta mu na Maulana Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara darajarsa. Allah ka saka ma kakannin nan namu da iyayen nan namu wayanda suka tafi lahira. Ita kuma wato kakanmu zan ce kenan Hajiya Ladi, Allah ya ba ta lafiya da sauran duk wanda ba su Allah ka ba su lafiya. Wannan zawiya mai albarka da ake karatun Alƙur'ani ake jaddada wazifa, babu abin da ya fi haka daɗi. Allah ya saka mana mu shaɗa radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mu wata rana, ya ce abin da za ku gaya wa mutane ko za ku gane shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yana tun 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 yana nan ba farko ba ƙarshe, da ya so a san shi da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam, halicci hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ya kawo mana ne, ya kawo mana addininsa. To haka ake fal aqrabul aqrabina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Shehu Tijjani a cikin sirri, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, har aka zo kanmu. To in muka riƙe wani abu, mun riƙe abin da sahabban nan aka faɗe su yanzu suke kai, don su sahabbai ba su ganin komai. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ana ce in harbo kibiya sai ya ga la ilaha illallah a gaban tukunna kafin ga kibiyan, saboda Allah yake kallo da manzo sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Allah mana albarka. Wannan waje na ji daɗi ƙwarai da gaske, insha Allah da mu za a ringa zuwa ana cika addu'a da mu, muna jin daɗin abin da ake yi. Duk abin da ake yi domin Allah shi yake tabbata. Saboda haka wannan ɗana mu ko ƴaƴa namu, shi Shehu Abdul Fatahi da Shehu Junaidu, Imam Junaidu da Ambassador Malam Nasir da Malam Burhanuddin Rabbani, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara kare su, ya ƙara muku kuma yadda kuke yi shi ne abin da ake so. In ka yi ilimi ka yi ladabi, in ka yi ladabi ilimin ka ya amfana da kai. Allah ya saka mu da alkhairi. Za mu karanta Fatiha ɗaya.